بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. وأنا مسلمي, iyayena da yayyena da abokaina da ƙannena a wannan gari na Hadeja mai tarin albarka, mai tarin tarihi da daɗaɗɗen tarihi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A godiyar da zan wa Allah Maɗaukaki saboda bani wannan dama da ya yi ba kaɗan ba ce. Hakika wajibi ne akan mu dama mu gode ma Allah Maɗaukaki, godiya da yabo marar iyaka. Haɗeja garina ce, garina ne kuma garin ‘yan uwana ne. Wajibi ne a kaina lokaci-lokaci in riƙa zuwa sadar da zumunci. An ce zan yi nasiha, amma hakika kafin cewa komai akan abin da ya shafi gefen nasiha, wajibi ne a kaina in gode ma Allah madauki kamar da na fara, kuma yi addu'a ta musamman Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi abin da za mu ambata wanda yake daidai, abin da yake kuma ba daidai bai gafarta mana. Kamar yadda wajibi in yi addu'a ta fatan alheri ga al'ummar garin Hadeja, Allah Maɗaukaki ya ƙara ma wannan gari ɗaukaka da albarka. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da'iman wa abadan ya haɗa mu baki ɗaya akan tafarki da gwadaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Mai martaba sarki na wannan gari mai tarihi mai albarka, mune masa addu'a Allah ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa haɗin kai da shi da al'ummarsa. Dukkan abin da zai tabbatar da alheri da zaman lafiya a wannan gari muna roƙon Allah Maɗaukaki ya kawo shi. Dukkan abin da zai kawo abu marar daɗi da damuwa Allah ya kaɗe shi. Allah kuma ya haɗa mana wannan jiha ta mu baki ɗaya ta ɗinke akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da san juna da ƙaunar juna a kowane fanni. ‘Yan uwana musulmi, musulunci ni'ima ce, bal babu wata ni'ima da Allah ya wa ɗan adam da ta kai musulunci. Musulunci kuma shine saƙon da Allah maɗauki ya aiko annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi, kuma shine saƙonsa na ƙarshe. Musulunci shine abin da za a tambayi mutum a kansa, domin sa Allah ya halicce mu a wannan duniya. Muna budun-buduminmu ta rayuwa da faɗi tashinmu da shige da ficinmu nan da can, dukkaninsa an gina shi ne ba don komai ba sai don mu aikata wani aiki, mu bauta wa Allah ta yadda ranan nan tabbatacciya wadda babu kokonto a cikinta cewa za mu tsaya gaban Allah, to a tambaye mu mun yi wannan abin daidai ko ba mu yi ba. Ya ɗan uwana, kafin kai tunani akan komai a rayuwarka, wannan rayuwar ta duniya, ka tuno cewa kafin ka rayu a wannan duniya wasu sun rayu. Yanzu in ka waiwaya dama da kai da hagu da kai, ba za ka same su ba, ba sa nan, sun tafi. Kafin ka zo kana da iyayenka da kakanninka, wasu ka gansu, wasu ka ji labarinsu, wasu ka ga wani wanda ya kama da su, wasu kuma iya abin da ka ji na labarin nan shi kenan. To da kai da su baki ɗaya da mu, akwai ranar da Allah Maɗaukaki zai tsaye da mu baki ɗaya yi mana hisabi. A hisabin nan kuma babu wanda za a tambaye shi abin da ya mallaka a duniya, babu wanda za a ce me yasa baka mallaki kaza ba, me yasa baka yi mulki a wuri kaza ba, me yasa baka zama kaza ba a duniya. Amma za a tambaye ka, ka bauta wa Allah, ka gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo maka da sako daga Allah? In ka ci wannan, ka ci nasara. Wanda bai ci ba, duk girmansa da matsayinsa na duniya da abin da ya mallaka ba zai masa amfani ba. Babu kuma wani ɗan adam da ya kai girman da zai iya zarewa Allah ido cewa wani a yi masa kaza saboda ina son sa. Allah baya haka. Kun ga dai babu mutum da yake da daraja wurin Allah irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai wasu kalmomi da Allah yake gaya masa wanda idan ka natsu, wajibi hankalinka ya tashi, sai tsikar jikinka ta tashi. Wannan annabin Allah ne, bai halicci daga cikin jinsin ɗan adam da aljan da mala'ika da dukkan abubuwa masu hankali da marasa hankali wanda ya kai darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai wasu wurare da Allah yake masa magana, in ka je masa magana sai ka tausaya wa kanka a fannoni guda biyu. Abubuwa guda biyu ne in ka duba Alƙur'ani kana karanta shi, musamman a ce kana karatu na tadabburi, bi sannu-sannu, fahimtar ma'ana, kiyayewa da ƙoƙarin fahimtar da riƙewa abin da Allah Maɗaukaki ke faɗi da kuma riskar saƙon da yake so ya isar. In kana irin wannan karatun ga Alƙur'ani, to za ka fahimci wasu abubuwa guda biyu da Allah baya wasa da su. Dama a komai Allah baya wasa, amma in ya zo kan waɗannan abubuwan to yana nannaga su da gaske. Kuma idan ya fara faɗar su sai kaga ya fara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda muhimmancin abu. Allah ne yake gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Lalle an yi wahayi zuwa gare ka, kuma an yi wahayi zuwa waɗanda suka zo gabaninka na annabawa da manzanni. Sai Allah ya haɗa da rantsuwa, ya ce la in ashrakta. Wannan lamun ta kasance kamar Allah ya ce ne wallahi in kai shirka a rayuwarka, la yahbatanna amaluk, to da ayyukanka duk sun ɓaci, wala takunanna min al-khasirin, kuma da ka zama cikin tababbu. Ita ma aka bita da rantsuwa, kuma aka yi ta'kidi a jikin fi'ilin. Fi'ili mudari'i ne, in ya zo dama da nunun tawkid, dama sunanta kenan nunun ta tawkidi. Wallahi aikinka zai ɓaci, kuma wallahi zaka zama cikin tababbu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah, ya kamata kai tunani, kai tsam da kanka. Ku yi haƙuri, yau maganar tawa ina yin ta ne, ina fata ta zama daga zuciyata zuwa zuciyar kowa a nan azumi. Ka ɗauka da kai kaɗai nake, to ka nutsu, ka yi tunani, ka ga girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda babu tantama, to kuma ka ɗauko wannan zancen ka ji shi. Lallai magana masu tafsiri gaskiya ne cewa Allah Maɗaukaki Yana faɗin wannan magana ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yana nufin al'ummarsa. Wannan gaskiya ne, mu ake nufi, domin Allah maɗaukaki qad asama nabiyahu an yakuna mushrikan kama asamahu an yartakiba shay'an min al-ma'asi. Allah ya tsare manzansa daga ya zama mai shirka, kamar da ya tsare shi daga zama cikin masu saban Allah. Allah ya kiyaye shi. Amma zuwan wannan saƙon da wannan sigar ya ishe ka wa'azi cewa idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da girman da yake da shi, darajar da yake da ita, an gaya masa wannan kalmomi cewa la in ashrakta, cewa wallahi in kai shirka to aikinka zai ɓaci. Wane ne a ayyukansa suka kai aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Duk ibadar mutum bata kai ta manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ba, Aisha radiyallahu ta'ala anha tana ba mu labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tashi tsayuwar dare yayi sallah. Ibnu Abbas in ya zo wurin gwaggwansa Maimunatu bintul Harith, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana shaidar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke sallah, har yake ba da labari. Har yana ba da labari wata rana ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah, da ya karanta Fatiha sai ya karanta suratul Baqara gaba ɗayanta. Ya ɗauka zai ruku'u, sai ya ɗauko Nisa'i, ya dawo ɗauko Ali Imran. Sai ce har na fara tunanin in yi wani abu in gudu in bar shi, amma sai bai gudu ba. Kafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har kumbura take saboda dadewa a tsaye. Yanzu idan kai ne ana sallar tarawih liman ya daɗe, ka ji ka gaji, na'am, kana da damar ka zauna, to amma la'allan an fito sai ka yi tsaki. Amma wanda ya fi kowa daraja to ya fi kowa kuma ubudiyya a cikinmu. Babu mai bautar Allah alal wajhi sahih, bisa fuskar da ta dace ingantacciya, kuma sannan da ijtihadi mai ƙarfi na irin wanda ɗan adam bai irinsa ba, irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Komai nasa babban yake yi, baya kuma wuce iyaka. Ya ce mana kar mu wuce iyaka, ya hana mu guluwi. Amma ka duba irin wannan bautar da yake yi. In ka zo zancen kyauta da dukiya, malamai har cewa suke ba shi da la, tare da cewa in aka shiga haƙƙin Allah yana da la, zai ce a'a bai yadda da wannan ba. Amma ba a tambayar sa wani abun duniya a ce ya Rasulullah ba ni kaza, ya hana shi. Manyan sahabbai har faɗa suke wasu daga cikin sahabbai da in sun zo sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wata ko sabuwar riga ko sabon wani abu, sai a tambaya ya Rasulullah ina son kaza, saboda an san in an tambaye shi ba zai ce a'a ba. Haka yake a wajen dukiya. Ka tuno ran da yake shirin rasuwa, lokaci yana kwanciyar bankwana da duniya, sai da ya umarni duk abin da ya mallaka aka je aka binciko guntun abin da ya rage na dinare dinare dinare, ma'ana da rahim da ya rage na azurfa, ya ce duk a kawo masa, ya ɗauka duk ya rabar. Bai bar duniyan nan da zinare ɗaya ko azurfa ko ba ɗaya ba. Haka ya bar duniya. Kuma ga shi shi ne ya fi kowa daraja a duniya, amma tunaninsa dama ba don ya bar wa ‘ya'yansa ko jikoki wani abin duniya ba ne. ‘Ya'yan ma gaba ɗaya Allah ya karɓe ransu, ɗaya ya bar masa da rai, ita ce ya riga ta tafiya, Fatima radiyallahu ta'ala anha. In ka zo ka duba yadda ya tafi haji, a tafiyarsa haji hadaya kawai raƙumi 100 ya yanka, raƙumi 100. Wannan hadaya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ina so in suranta mana girman irin bautar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa Allah, ba ta wasa yake ba. Kai yanzu idan kai ne ka je aikin haji, ko da ke insha Allah ba ko ɗaya a nan mai irin wannan halin. Galibin bahaushe in ya je aikin haji, kullum tunaninsa tsaraba, tsoron ya kashe kuɗinsa a tsaraba saboda kada ya rasa abin da zai zo da shi gida ya ba wane da wance da ɗan gidan wane da ɗan gidan wance, bai sa musu komai ba. Har wani zai zo yana tambaya, akar makalla, to yanzu ni Ba da kuɗi, zan iya azumi, tunda dama shine badalin hadaya in babu abin da za a yi. Sai a ce ina kuɗin, sai ce wallahi yayi sayayya da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake tunani ba. Kullum tunaninsa farko shine ya nemi abin da Allah zai yarda da shi. To wannan ibadar ita ce fa Allah ya ce in yayi shirka duka za ta ɓaci, in yayi shirka duka za ta ɓaci, Allah ba zai karɓa ba. Wannan zai sa don Allah ka tsaya kai tsam da tunaninka, ka duba girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka zo kuma ka duba wannan magana da aka gaya masa, sai ka ce ah, to in haka wannan abun da aka ce in yayi shi aikinsa zai bashi, menene wannan abun? Dan Allah yanzu da za mu tsaye da kowa a ce a rufe masallacin nan ba mai fita, kowa sai ya bayyana me ake nufi da shirka dan a guje ta, me ake nufi da tauhidi na haƙiƙa wanda in ba shi ba za a shiga aljanna ba. Kyakkyawan zatona da sa raina insha Allah kowa zai fita daga masallacin, kowa ya sani. Dan wajibi ne ka sani, ba abu ne da za ka ce in ka ga dama ka sani ba, a tilas ka san wannan abu ne zai shigar da kai aljanna, wannan abu ne zai kawo maka cikas ba za ka shiga aljanna ba. In mutum yana da hankali, yanzu idan aka ce maka za ka je kasuwa, in kai ɗan kasuwa ne, ka san abin da za ka samu riba a kai, ka san abin da za ka faɗi. Idan mai karatu ne kai, ka san dabarar da za ka yi ka ci jarabawa, ka san abin da in baka yi shi ba za ka faɗi. In ma'aikaci ne, promotional exam za ta zo, ka san abin da za a iya tambayar ka. Duk inda za ka je ka nemo irin wannan information ɗin don yi maka amfani, za ka je ka nemo. In mai mulki ne haka, wacce dabara zai bi? Shi yasa ya tara masu ba shi shawara da yawa, mai ba da shawara a gu kaza, mai ba da shawara a gu kaza, duk saboda ana so a fita. To amma ran tashin alkiyama gida biyu ne, banda wannan gidan ba komai, kuma gidan tsakiyar dan wani lokaci ne kuma za a raba waɗanda suke nan, su ne ashabul la'arafi. Ba da daɗewa ba Allah zai sarrafin su a juya su, shikenan sai su koma gidan aljanna. Aljanna ce da wuta, aljanna sai da tauhidi, ba zancen alaƙarka da wani, ba zancen gidan kuɗe da wani, ba zancen baffanka ne, ƙanin babanka, ƙanin babarka, ba ruwan Allah ne wannan. Tambayar ita ce, ka bauta wa Allah baka haɗa shi da wani a wajen bauta ba, ka tsallake sai aljanna. Ka bauta wa wani wanda ba Allah ba, shikenan kuma sai wuta. Babu wani ɗan adam da zai iya ceton mutum ya hana shi, in dai magana shirka ce. Ana ceto, kuma ceto gaskiya ne. Babban mai ceto kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda rahamar da Allah madauki ya sa masa. Kamar da Allah madauki ya siffanta shi, bil mu'minina ra'ufun rahim. Allah ya bashi siffa daga siffofinsa dangane da mu'minai, shi mai jin kai ne kuma mai tausayi. Tausayin da yake da shi da jin kan da yake da shi shine zai sa yayi ceto, Allah madauki ya bashi izini ya ceci mutane. Allah Maɗaukaki ba da sansa ba zai sa mutum a wuta ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an kawo kamammun yaƙi ribatattu, duk ga sunan an zube su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai sun tsaya a kansu. Can sai hango wata mata tana bagam-bagam, tana neman jaririnta, bata gan shi ba. Ta hango wani jariri ta ɗauko ta liƙa a ƙirjinta ta bashi mama, ta bashi ba ne, ta ɗauko ne ta bashi, ta ɗauko ne ta bashi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambayar sahabbai, sai kuna tsammanin wannan matar irin yadda kuke ganin halin da ta shiga na tashin hankali saboda bata ga ɗanta ba, in ta samu ɗan nan kuna sa ran za ta ɗauki ɗan nan ta jefa shi a cikin wuta? Sahabbai suka ce sam, ai ba zai yiwu haka ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to wallahi rahamar da Allah, jin kan da Allah, tausayin da Allah yake wa bayinsa ya fi tausayin da wannan matar take wa jaririnta. Mana yadda dai uwa, yanzu kowa ya san yadda yake tare da mahaifiyarsa, Duk girmanka kuma ko shekara ka 80 da wani abu, in kana da mahaifiya kai ɗan gata ne. Ba abin da take so irin alherinka, farin cikinka, ‘ya'yanka su ci nasara, kai ma ka ci nasara. Duk abin da zai bata maka, duk yadda kake son matarka, idan uwa ta ga za ka cutar, matan nan za ta cutar da kai, to an sa kafa ɗaya da uwan nan da matan nan. Haka ne ko ba? Duk kuma saboda me? Saboda kai. To wannan uwa yadda take da tausayin ɗan nan, to irin wannan rahamar ko kusa ko alama ba ta kai a kwatanta ta da rahamar da Allah yake wa bayinsa ba. Bal malamai sun tabbatar ma da cewa Allah yana da rahama rahama. Malamai suna fassara wannan rahama da cewa atharin rahmatillah ake nufi, ba sifar rahama da take qa'ima bi zatillahi ba. Rahamar Allah guda 100 ya ɗauki ɗaya, ita ce ya sako ta a duniya. Duk jin kan da muke da shi da duk tausayin da muke wa juna a cikin wannan ƙwaya ɗaya ne. Ka ji tausayin ɗanka, ka ji tausayin matarka, ka ji tausayin matalauci, ka ji tausayin marar lafiya, ka ji tausayin wanda ya rasu, ka yi masa addu'a. Duk abin da muke wa juna na tausayi, to a cikin wannan ƙwaya ɗayan ne. Don haka ka bincika in aka ce ina gaba ɗayan rahamar Allah Maɗaukaki, dama ba ta da iyaka, domin siffar Allah ba ta ƙarewa. Siffa ce ƙa'ima bi zati Allah Tabaraka wa ta'ala. To yadda Allah yake tausayin mu, ba haka kawai zai shigar da mu wuta ba. In ka ga mutum ya shiga wuta, to lalle daga gare shi ne, shi ne ya yi abin da ya cancanci ya aikata. Duk wata ƙofa ta a bashi uzuri za a bashi. Shi yasa kun ga Allah yana gafarta zunubi babba, yana gafarta zunubi ƙarami. Bal ƙaramin zunubi in kana nisantar babban ana kankare maka shi ma. Takun ƙafarka daga gidanka zuwa masallaci ana cire maka shi. Duk taku ɗaya in ka tako daga gida zuwa masallaci, an kankare zunubi, an ɗaukaka daraja. An kankare zunubi, an ɗaukaka daraja. Gwargwadon nisanka daga masallaci, gwargwadon irin wannan alherin da za ka samu. Duk saboda mai Allah ke mana wannan? Saboda tausayin, baya so ya ga ya jefa mu cikin wutar jahannama. Don haka in ka ji an ce za a shiga jahannama, to wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Abin da za a ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya aikata shi aikinsa ya lalace, wallahi wajibinka ne in da baka sani ba kuma bai dame ka ba, to a daren nan yau ka fara binciken wannan abu ne. Me yayi zafi haka za a gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana? Allah ba abin da ya tsana a duniya irin ai masa kishiya. Kullun nakan ba da wani misali. Waye a cikin me yake son kishiya cikin abin da yake mallaka? Babu. Mu ba da misali, kai darakta ne a wata ma'aikata, ka fita banɗaki, kana dawowa sai ka samu wani akan kujerarka. Suka ce, karmakallahu, me ya faru? Sai ce, ni ma ni ne darakta, ni yanzu ni ne, ba kai ba ne. Ka ji in ba mahaukaci ba ne ya aikata haka, me za ka ɗauka a kanka? Farko abin da zai zo dama za ka ɗauka mahaukaci ne. Ɓacin ran da za ka samu wani cewa ga wani ya zo ya yi babakere ya zauna a inda ya cancanta, kai ka cancanta ka zauna, ɓacin rai ne da ba zai misaltu ba. Ko ka zo gida ka samu wani mutum, Allah ya kiyaye, a ɗakin matarka. Kaga wannan dai dama ya mafi girma, ba mai raba ku dama duk abin da kake da shi daga takobi zuwa bindiga, ba abin da ba za ka zaro shi kai amfani da shi ba a lokacin. Ka ci malam me ya kawo ka ɗaki? Ma sai ce ni ma mijinta ne. Nakan ba da wannan misalin ba dan wani abu ba ne, so nake ka ji girman a ce ka sa kanka ko wani ya zo ya zo maka abokin tarayya, ya mallaki wani abu. Shi yasa abin da Allah madauke ba misali irin wannan a suratul Nahl, sai ce zo abin da kuka mallaka, kana da bawa, zaka so a ce bawan nan yayi tarayya da kai cikin abin da ka mallaka? Bawanka kawai, kun ga ba ma abokinka ba wanda ya kai matsayi irin naka, bawa ne da ka mallake shi, sai ya shigo ya ce matan gidan din nasa ne, shi ma zai je musu kamar da kake zuwa musu. Wa zai iya wannan ya haƙuri? To Allah kuma shi kuma sai a haɗa shi da kowa. Allah saboda yana da wannan tausayin, a bautawa dutse, a bautawa ice, a bautawa riga, a bautawa rawani, a bautawa kabari, a bautawa mutum, duk kuma Allah ya bar mu. Wani ma ya buɗe bakinsa ya ce Malam wane ko wane shine ma ya halicce shi. Allah ya sauke. Duk kuma Allah saboda tausayinsa ya bar mu, bai kife duniyar ba. To wannan abun fa, ka ɗauki haƙƙin Allah ɗin nan wanda babu wanda ya cancance shi sai shi, ka bai wani wanda ba Allah ba, shi ake ce ma shirka. A bautawa wani wanda ba Allah ba, a yi yanka ba da sunan Allah ba, ba domin Allah ba. Akwai yanka da suna daban, bismillahi, akwai kuma yanka domin shi ma daban. To duk wajibi ya zama domin Allah. Ba kance da za ka yi da alwashi, rantsuwarka duk ta zama da Allah za ka yi. Kada ka bauta wa kowa sai Allah, shi kadai za ka so ka yarda da shi. In kana gidanka kai kadai, kada ka ji tsoron kowa in ba Allah ba. Irin wannan shine tsoron da ake ce ma tsoron ibada. Kar ka samu wani mutum ko saboda darajarsa ko malami ne, ka ji gabanka yana faɗuwa idan ka saba ma dokarsa, gashi baya nan. Banda Allah ba wanda ake wannan. Akwai tsoro na ɗabi'a, tsoro na al'ada, ka ji tsoron ɓarawo zai shigo, tsoron ɗan fashi, tsoron zaki, wannan duk ba laifi ba ne. Amma tsoron abu yana nan ko baya nan, ba ka son ka saba masa saboda kana ga wani abu zai same ka marar kyau. Ai wannan malami na ne, in ban bi abin da yake ba to shikenan rayuwata ma ba za ta samu albarka ba, za ta samu alheri ba. Ya zama kana tsoron saba ma wani abu, kuma wannan abun ba umarnin Allah ba. Inda umarnin Allah ne to dama Allah aka bautawa ne. Domin da'a ga malami da'a ce ga Allah, haka da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine ya ce ai da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya dan uwa, kai tunanin wannan ranar zaka tsaya gaban Ubangiji, in ka tsira cewa abin da ka zo gaban Ubangiji da shi laifuffuka ne daga kaba'irar zunubai zuwa ƙasa, to kayi sa'a. In kai sa'a aka gafarta maka, ka gama babbar sa'a kuma. Amma a ce mutum ya zo ran tashin alkiyama ya ɗauki haƙƙin Allah ya bai wani, kuma yau gashi a gaban Allah ɗin. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gaya masa waccan maganar, a kanta dai nake magana, ba fita zan ba. Shi yasa zaka ga aurare da yawa a cikin Alƙur'ani, in Allah madauki na magana akan wannan harkar shirka sai ya fara da shi: wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kada ka bautawa, kada ka kira, ka roƙi wani wanda ba Allah ba, abin da ba zai amfane ka ba kuma ba zai kaɗe maka wata cuta ba. In kai wannan to za ka zama cikin azzalimai. Ya ƴan uwa, abinda nake so mu ɗauko damirun nan, wannan damirun na kafun ɗin shi nake so ka lura da shi. Kafun ɗin nan da ba a haɗa ta da mimun ba, da an haɗa ta da mimun za a ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'ukum wala yadurrukum fa in fa'altum fa innakum idhan min adh-dhalimin. Allah ba haka ya faɗa ba, sai kawo kafun. Yana magana in aka ce kafun kuma aka kawo mata fataha, da wa ake? Namiji. Namijin da ake magana da shi kuma a Qur'ani a wannan ayoyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana da shi. To in har an masa magana da irin wannan lafazi, ya kamata bawon Allah kai tunani, ni wane ne har da zan ce zan ba wa kaina dama in yi tunanin addini, in yi yadda na ga dama, musulunci yadda na fahimce shi na ga dama, ko da na fahimce shi a al'adar gargajiya iyaye da kakanni shine kawai daidai. Musulunci ana yin sa ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi, ya ce a bautawa Allah da shi. Bautar Allah ne da da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai ƙoƙari duk abin da zaka aikata ka zama a cikin wannan kake kai kawo ɗinka, bautar Allah, da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine fa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, wanda da ita ake shiga addinin musulunci. Babu mai shiga addinin musulunci sai ya faɗi wannan kalma, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. In ka faɗi wannan ka zama musulmi. To me ake nufi da wannan? Na shaida, na tabbatar, na yi yaƙini, na sakankance har zuciyata babu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah, kuma ba zan bauta wa kowa ba sai Allah, ba zan dogara ga kowa ba sai Allah, ba zan yanka na ba ga kowa sai Allah.
Taƙawata ga Allah, khashiyata ga Allah, bakancina ga Allah, rantsuwata wallahi tallahi billahi, ba zan rantse da kabarin kowa ba. Allah shine sama da kowa, ko annabi ba a rantsuwa da shi, ba dan saboda ba shi da daraja ba, ya fi komai daraja, amma shi ya hana a rantse da shi, sai dai sai a rantse da Allah. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk mai rantsuwa in dai ta kama ka rantse, to ka rantse da Allah ko kuma bakinka alaikum, kai shiru. To ya ɗan uwa musulmi, mu tuna girman wannan abin da Allah yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar mu wasa da shi. In mun je ran tashin alkiyama, hisabi ana yin sa ne ga wanda ya zo ba shi da shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman 'azima. A ayar farko kenan suratul nisa, can kuma gaba ya ce wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida, duk a suratul nisa. Allah baya gafarta ayi shirka da shi. Wannan shine abin da ke faɗa da wajibi kai tambaya, wai shirkan nan me ake nufi da ita? Allah ba zai gafarta ba in ka je masa da ita. Galibin mutane an ce shirka sai ce ai dodo da tsafi, ko ba dodo da tsafi ba ne. Duk abin da ba a yi wa kowa sai Allah, in ka ɗauka kai ma wani, wani kuma komai girmansa, in dai ba Allah ba ne shi, to shi ake ce ma shirka. A baiwa wani wanda ba Allah ba haƙƙin da ba na kowa ba ne sai Allah. Ba ka roƙon kabarin wani ya baka lafiya, babu mai ba da lafiya sai ba sai Allah. Ba ka roƙon kabarin wani ya baka arziki, wa ke ba da arziki? Allah. Bal arziki ma fa Allah ya gama raba shi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan munbari yake cewa inna ruhal qudus nafatha fi ruhi, mala'ika Jibrilu ya fesa mun wani ilimi a cikin zuciyata, ma'ana wahayi, Allah ta muta nafsun hatta tastakmila rizqaha, cewa babu wani rai da zai mutu sai ya cika arzikinsa, ma'ana sai ya cika duk abin da aka rubuta zai samu sai ya same shi. Babu mai barin duniya nan, in an rubuta za ka yi kaza, za ka yi kaza na matsayin duniya, wallahi sai ka yi. In an rubuta in an jima tuwon shinkafa za ka ci, ba za ka ci na gero ba. In an rubuta gobe da koko za ka karya da kosai, ba za ka ci wani abu ba. Babu wanda ya isa ya zo ɗauke maka abin da aka rubuta shi za ka ci, ba zai ƙaru ba, ba zai ragu ba. Yadda mala'ika ya zo ya rubuta a hadithin Ibn Mas'ud, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalika. Ai mun sani a wannan hadisin Allah madu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana za a zo da mala'ika, Allah zai aiko shi, fayanfukhu fihi ruha, sai busa masa rai, wa yu'maru bi arba'i kalimati bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Ya rubuta abubuwa huɗu, rubutun arzikinsa, zai ci kaza, zai ci. In an ce rizq shine abin da muke ci, razqu shine aikin Allah na arzutawa, fi'ili ne na Allah, sifa ce ga Allah, sifatur razq, Allah ke arzuta mu, mu kuma abin da muke ci shine rizq. To wannan rizqin Allah ya gama da shi, babu wanda zai shiga cikin gonar wani, kamar da ake cewa wani ya ci rabon wani, duk wanda kaga ya ci wani abu to rabon sa ya ci, rabo ko halal ko haram, nan inda magana cin ne yau, amma dai an hukunta cewa zai ci a cikinsa. Wannan kuma maganar cewa ya ci halal ne ko ya ci haram ne kuma hukunci ne da zai zo daga baya, ya yi daidai ko bai daidai ba, wannan kuma abun hisabi za a bayyana. Amma ta ɓangaren ƙaddara an gama hukunci, da haka baka buƙatar kai sata, baka buƙatar ka cuci wani, baka buƙatar kai zamba cikin aminci, baka buƙatar ka jawo haƙƙin wani, dole sai ya zama naka. Allah maɗauki ya gama hukunci. Shi yasa a ƙarshen hadisin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqullaha wa ajmilu fi talabi, ku ji tsoron Allah kuma ku kyautata wajen neman. Ka ji tsoron Allah wajen hanyar neman, ka nemi halal, ka nemi halal, ka nemi halal, ka nemi halal, kul ka nemi haram. A zamanin yanzu sai ka ji wani yana cewa Ai yanayin ne ya canza, ya lalace. Wai wani ya ce maka ai mu yanzu haram din ma muke neman mun rasa. Wannan kalmar in ta zo da niyyar izgili za ta sa mutum ya bar addini. In niyyar ka izgili ne ga addini, ko kana nufin halal din a wannan haram din ta tashi ta koma halal, musamman abin ya zama abin da aka san cewa haramun ne min addini bi darura. Allah mu ke kyauta mana. Ya ƴan uwa, da arzikinka da mulkinka ba za su ceci mutum baran tashin alkiyama. Me zai cece shi? Wallahi tauhidin nan da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In ka je ga Allah da shi, to shine za a tsaya a lissafa sai a ga an yi zina, an yi sata, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Shine za a yi wazani ma a auna masu kyau, a auna marasa kyau. In ko mutum ya zo da shirka, ko da ma can ma baya cikin ahlu la ilaha illallah kwata kwata, to gaba ɗaya kamar da Allah ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Ba su da mizanin ma. Mizani ana kafa shi dama don me? Don auna aiki wanne ne yafi. Inda shirka ba zancen mizani, wuta kawai, ba gafartawa. Don haka zancen a yanzu mu da muke zamanin nan yanzu da abubuwan da suka shafi yawan saɓon Allah ya yi mana yawa. A ce maka wani ya wayi gari ma daga safe har dare bai saba wa Allah ba, abun aje a yi masa murna ne da an san shi. To yaushe muna irin wannan abun kuma a ce har yanzu ba mu ji tsoron barin babban abin da in akwai shi kuma duk waɗannan ɗin ma fa ba za a kalle su ba ma, kawai wuta za a tafi. Ai shi ya kamata, shine aujabul wajibat da ya kamata mu mai da hankali akai. Harkar aqidan nan, harkar imani, duk abin da zai bata maka imani wallahi ka guje shi. Kuma duk wata hanya da za ta jefa ka zuwa kafircewa Allah, zagin Allah, zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kin abin da Allah ya zo da shi, kin Qur'ani, kin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙaryata Allah, ƙaryata manzon Allah, to wallahi ka bar shi. Babu wani dan adam da ran tashin alkiyama zai zo ya ce ya Allah, wani ɗalibi na ne, zan ina da wata hanya ko wata kucika da za a bi ta cikinta in kai shi aljanna. Allah bai gani ba wai? Babu. Duk wanda zai zo ya yi ceto ai bai kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To shi ya hana mu mu bauta wani wanda ba Allah ba. Don haka ba zai kare ka ba, ba zai tsaya gaban Allah da kai ya ce zai cece ka in ka bauta wani wanda ba Allah ba. Haka ya ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kyautata alaƙar mu da Allah. Ƙiyama gaskiya ce, wallahi babu kokonto a ciki. Kuma in ka zo babu abin da zai cece ka in ba wannan kalmar ta tauhidin nan a ce ba a samu mata munaqaba ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu da Allah maɗauki a cikin Alƙur'ani in ya tashi magana a kansa zaka ji girman abun, shine yi wa Allah ƙarya. Allah baya barin abun ya zama sako-sako in yana maganar abin da ya shafi iftira'i ala Allah. A cikin faɗin Allah Maɗaukaki da yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Akan wa ake shi kuma wannan? Da wa ake magana? Walau taqawwala huwa, munan taqawwala nan fi'ili ne mudari'i, fa'ilinsa shine huwa. Siyakin yana nuna mana ana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda dama kafin sa an ce wannan alqur'ani ba maganar mawaki bace, wannan alqur'ani ba maganar boka bace. Shi yasa dan a nuna ba hakan ba ne sai Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd alaqawi. Inda shi wane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da a ce taqawwala, an ce taqawul shine ka faɗi magana ka ce wane ya ce alhali bai ce ba, daga kalmar ƙala ne. In an ce taqawwala a ƙirƙiri ƙauli a dangana wa wanda bai ce ba. To Allah ne ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ƙirƙiri maganar da ba mu faɗa ba ya gaya muku ya ce mun faɗa. Abin da ake nufi kenan. To me zai faru? Allah ya ce za mu kama shi da dama da ƙarfi, kuma sannan mu katse masa jijiyar wuyansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abun Kai sai ka ji shi kamar ba zai yiwu ba. Na'am, ba zai yiwu ba dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya kare shi. Allah maɗaukaki baya wa Allah ƙarya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya wa Allah ƙarya. Bai taba ƙarya ba ga kowa ma, ballantana yi wa Allah. Shi yasa Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa duk mutumin da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wani abu ko da ya ɓoye shi, to ya fi kowa yi wa Allah ƙarya. A ce ga wani abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya an aiko shi ya faɗa, sai ya ɓoye bai faɗa ba. Shi sa malamai suke cewa ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bar duniyan nan, to duk abin da ya bar mana shi daidai ne, ba kuskure kuma a cikinsa. Ƙur'ani daga farkonsa har ƙarshe gaskiya ne, ba kuskure. Babu abin da za ka ɗauko daga ƙur'ani a ce wannan ƙarya ce Allah bai faɗa ba, babu wannan. Babu abin da za a ce nan alifun za a ƙara, babu wannan. Babu wata kalma da aka cire tun da aka saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yau haka yake, kuma haka zai zauna har tashin alkiyama. To haka hadisansa, maganganun duk da ya faɗa, in dai ya bar duniya ba a saukar da wata aya an ce abin da ka faɗa ɗin nan ba haka yake ba, gyara shi koma kaza, ba a yi naskhi ba, to haka yake, babu kuskure a ciki, gaskiya ne baki ɗayansa. Don haka kada mutum ya tsaya ya tantama cikin Alkur'ani, kada ka yi tantama cikin maganganu ingantattu da malamai suka hukunta cewa ingantattu ne aka rawaito su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah madauki yake faɗa a nan wuri, inda zai wannan da ga abin da za a yi masa. Don Allah wane ne kuma zai ƙirƙiri ƙarya ya gaya wa Allah kuma Allah ya ƙyale shi? Don haka ya ‘yan uwa musulmi, ku tuna kuma har yanzu a wancan magana ta farko abin da ya shafi shirka, yadda Allah maɗauki ya jero sunayen annabawa da yawa a suratul an'ami da ya jero, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyati Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Ilyas wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullum faddalna 'ala al-alamin. Bayan ya faɗi wannan, Allah Maɗaukaki sai ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha min ibadihi. To kuma sai ce mai walau ashraku, da za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun. Duk wannan mutum 18 da aka jero, manya-manyan annabawan Allah, da za su yi shirka da duk aikinsu ya ɓaci. Lalle wajibi kasancewa wallahi babu haƙƙin da ya fi komai girma irin haƙƙin Allah. To haƙƙin Allah fa shine a bauta masa. Kana son zaman lafiya da shi, to kai ka yadda bawa ne, kada kai tinƙahon cewa kai ka fi ƙarfin bauta masa, kada kuma ka ɗauki haƙƙinsa ka kai ma wani. To a lokacin zai ɗauke ka a matsayin nasa, zai yarda da kai, zai amince da kai, kuma zai maka rahama. Amma daga lokacin da ka botsare, ka ce ka fi ƙarfin ka bauta masa, ko kuma kana son bautar amma ka ɗauki bautar ka kai ma wani wanda ba shi ba, to shi kenan, shi an raba gari da shi. Allah ba ruwansa da kai. Kowa ya sani Allah ba shi da ɗa, ba shi da jika, ba shi da uba, ba shi da uwa. Mu alaƙar mu da shi mai ce mu bayinsa ne. Duk abin da zai sa ka fita daga ubudiyya to ka nisance shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu sunan da yafi so a kira shi da shi irin a ce masa abduhu wa rasuluhu. Yana cewa la tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam, innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kada ku wuce iyaka wajen yabona, ku faɗi abin da bai cancanta ba a kaina, ku bani matsayin da ban kai shi ba, irin yadda nasara suka wuce iyaka wajen yaban Annabi Isa ɗan Maryam, suka ce masa Allah, suka ce ɗan Allah. Sai ce inna ma ana abdun, ni bawa ne kawai. Faƙulu, to abin da za ku riƙa cewa shine Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah kuma manzansa. A cikin Alƙur'ani wurare da yawa, duk inda Allah zai karrama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai kaga yana amfani da lafazin abd. Wurare da yawa, wanda ba sai mun ba da misali ba, suna nan da yawa, malamai sun sha magana akan wannan. Don haka Allah maɗaukaki in kana son shiri da shi, Kun abdan lahu, fa anta abdun musakharun mu'abbad. An horar da kai don kai bauta ga Allah, an bautar da kai, kai mai bauta ne ga Allah. To a lokacin Allah zai so ka. Su wane ne waliyan Allah? Waliyan Allah salihai. Kowa yana so ya zama waliyin Allah. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda ke zaune a wannan wuri, ya Allah ka sa mu cikin salihan bayinka waliyan Allah. Allah ka sa babu a wannan wuri a zaune babu wanda zai shiga wutar jahannama. Ya Allah ka haɗa fuskokin mu baki ɗaya aljanna. Hanyar da za mu samu wannan wallahi ita ce hanyar nan da Allah maɗaukake faɗa hadisin nan ƙudusi wanda Bukhari ya ruwaito, da yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Can ba nan nake so ba, maganar da fi son faɗa, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai taba kusanta ta da wani abu wanda na fi so ba irin farillar da zai aikata. Don haka duk abin da za ka yi ka zama waliyi, to in ba farilla ba ba a zama waliyi. Babu wani waliyi da zai zama waliyin Allah kuma baya farilla, baya sallah, baya shigowa cikin mutane a yi sallah da shi cikin jam'i, ba waliyi ba ne. Baya azumi, ko ya ce ai ku je ni na yafe muku na ɗauke muku. Wannan ba a cikin addinin manzon Allah ba ne wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa faɗin irin wannan abu ba. Kullun shine a gaba a inda za a shiga aljanna, kuma kowa aljanna nan yake so ya shiga. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga dan aljanna ne ko ba dan aljanna ba? Ai za a ce ka bata bakinka. Shugaban shiga aljanna babu wannan, malamai har rantsuwa suke, wallahi tallahi ba mai shiga aljanna sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine zai fara kwankwasa ƙofar aljanna a buɗe masa. Duk wani annabi duk girmansa ba zai shiga aljanna ba sai Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam ya shiga. To amma bai taba cewa ku je ku yi abin da kuka ga dama, ni na ɗauke muku abin da Allah zai tambaye ku, ba taɓa yin wannan. Kullum shine zai ce ku yi abin da na yi. A sallah, sallu kamar ra'aytumuni usalli. A hajji, khudhu anni manasikakum. Ko wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wa in tuti'uhu tahtadu. Haka magana take. Shine a gaba, shi ke aikatawa, shine ko abin koyin mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi mene? Uswa. Me ma'anar uswa? Wanda idan yayi kai ma kai. Wani sai ya ce maka ayo ka ce koyi da manzon Allah, kai manzon Allah ina ka gan shi har? Wannan maganar Allah ce. Shine ya ce mai koyi da shi. Babu wani dan adam da za a tambaye ka ran tashin alkiyama, ka san wane? In ka san shi a ce shiga aljanna, in baka san shi ba a sa ka a wuta, in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Tun daga duniya nan in ka mutu a rayuwar barzakhu, tambayar farko su ne waɗannan abubuwa guda uku. Kowa san su a nan. Duk nan na zan iya cewa na tabbata kowa san amsar wannan tambayoyi guda uku. Man rabbuka, wa ma dinuka, wa man nabiyyuka. Babu tambayar wa madakharta fil ardi, ba wanda zai tambaye ka wannan. Wa man ladhim talaktahu, wa ayyu manasib taqalladta. Ko akwai wannan tambaye? Me ka mallaka a duniya? Wannan matsayi ka riƙe, ka zama shugaba a wuri kaza, ka zama hakimi, ka zama gwamna, ka zama shugaban kasa, baka zama ba, duk Allah ba zai tambaye ka wannan ba. Ka mallaki naira 3, ko wannan ba za a tambaye ka ba. Bal rahamar Allah ce ma in kana cikin waɗanda ba su mallaka da yawa ba, kada hankalinka ya tashi. Gwargwadon abin da ka mallaka, gwargwadon yawan tambayar da za a yi maka. Ka tara da yawa, to da kaza da kaza ina aka samu, da kaza da kaza ina aka samu, wannan tabbas za a tambaye ka. In ku kaɗan ne fa, nan da nan an gama. Me yasa hadisi yana nan, malamai sun dan magana wasu a kansa, wasu sun inganta shi, na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa tsakanin hisabin talakawa waɗanda ba su da komai da waɗanda suke da wani abu ya kai shekara 500. Shekara 500 a lissafin Allah, a lissafinmu a wurin Allah rabin wuni guda, inda shi Allah subhanahu wataala wuni guda shekara 1000 ne a gunsa.
Har sai waɗanda ba su da komai sun gama hutawa a aljanna, sannan kuma masu wanda suka mallaki da yawa za su fara shigowa wajen hisabi. Allah Maɗaukaki kuma zai iya yin wani abu gwargwadon rahamarsa. Amma abin da ake faɗa a nan shine kada hankalinka ya tashi, domin dama wannan ba shi za a tambaye ka akai ba. Wallahi abin da za a tambaye ka akai maganar bautar Allah ce da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana da kuɗi za a tambaye ka wannan, ba ka da kuɗi za a tambaye ka wannan, babba ne kai za a tambaye ka, yaro ƙarami in dai ka balaga za a tambaye ka. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon amsa waɗannan tambayoyi tun a rayuwar barzakho in mun mutu, haka nan kuma a lahira. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu dace da bin sunnar manzanka sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda yake zaune a wannan wuri, duk fuskokin nan da nake kallo, ya Allah ka haɗa mu aljanna. Allah ka biya wa kowa bukatunsa na alheri. Duk wanda yake da wani abu a zuciyarsa da ya dame shi, ya Allah ka yi masa maganinsa. Duk wanda yake da wata buƙata da yake so ta alheri, Allah ka bashi. Duk wani abu da ya dami kowa, ya Allah, a gidajenmu da matanmu da 'ya'yanmu, Allah ka ba su tarbiyya mai kyau. Wanda duk ke cikin matsala da iyalansa, Allah ka shirya su, Allah ka daidaita zaman su su zama zaman alheri. ‘Ya'yanmu a irin wannan zamani da ake ciki na bala'o'in tarbiyya, ya Allah ka tallafa mana, kai mana jin kai, ka sa su a hanya. Ya Allah, ba saboda aikinmu ba, sai saboda rahamarka. Allah, wannan ƙasa ta mu muna roƙonka ka ba ta zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka taimaki shugabanta akan dukkan aikin alheri. Allah ka nusar da shi abin da ke shi ne daidai. Allah ka ba shi masu ba da shawara na ƙwarai. Allah ka hana shi yin abin da ba daidai ba. Duk abin da zai ɗora hannunsa a kai, Allah ka sa ya zama alheri. Haka nan shugabanninmu na wannan jiha tamu, Allah ka ƙara mata albarka. Allah ka taimake su akan dukkan abin da zai zama alheri gare mu. Dukkan abin da zai zama matsala a gare mu, ya Allah ka kaɗe shi. Ya Allah ka ƙara albarka a wannan gari na Hadeja. Allah ka ƙara albarka a cikinsa. Allah ka ƙara albarka a mutanen garin Hadeja. Allah ka ƙara albarka a garin, a jihar Jigawa baki ɗaya. Allah ka ba mu zaman lafiya da son juna da kwanciyar hankali, kuma Allah ka ɗora mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ƙarshen rayuwar mu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
الله أكبر.